Samu gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah, in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo. Yunwa ke sawa kan a haɗiye sai an damu. Aminullah, shi ibtila'i ba sai kai kuka ba. Na san dai halinka, baka san rauni ba. Aminullah, baka zama macucin kowa ba.
Ciwo dai tsananin sagun ku sauƙi na samuwa. Hakan shi ya saka muke talale da idan ruwa. Ba wata cuta mara magani sai dai mutuwa. Alhikima kuma karin goma da zafi ku yi mana inuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Kasashen waje har gida kusa hanyo dariya. Tutar Alhikima tana kaɗawa duk safiya. Kuna jure ɗawainiya ba kwanunin gajiya. Tuntuni mu mun gane aya ta yi daban yi ta da tsakuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Ya Allah, mun gode maka da samun Alhikima. Kai ne ka hore musu suke taimana hidima. Fannin cututtukan da ke damun al'umma. Alhikima tuta sun daga gunsu mutane ke yin zuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima, da tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Mai jimirin neman lafiya, tashi ka je can Alhikima. Tsananin ciwo in aka je musu sauƙi na samuwa.
Kai Azima, kina da matsala. Irin wannan soyayyen da kike ma Aminullah ko a musulunci haramun ne. Azima, gashi kin zame ma Aminullah bakar kaddara, idan ya ganki ma gudu yake yi yana buya.
Kai tuna, wannan wani irin so nake yi wanda kowa ya kasa fahimta na. Bale ai min adalci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ba zai faɗa yayi tsawa ba.
Allah shiga ta wala. Ya ƙoƙari. Kwana biyu, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya yaran? Alhamdulillah. Ni ne kwana biyu shiru, na ce bari in zo in ga ko lafiya da bana ganin ka.
Wallahi lafiya kalau malam. Lafiya kalau, kawai dai ka san ita rayuwa ba ta rabuwa da faɗi tashi. Yana ce ta yara, ka san su yaran yanzu, Allah na to ka haifi yaro ne baka haifi halinsa ba. Wallahi to shine dai ana haka dai ake ta fama da ita wannan ta waje na, amma alhamdulillah.
Duk matsalolin namu ya zama ɗaya da nawa da naka. Saboda ni ma a cikin matsalar da nake ciki kenan.
To wallahi ni can in gaya maka, wani yaro ne ta wajen nawa ta makale mashi, babu gaira babu dalili, an juya ta dambu taliya. Wallahi sai zancensa kawai take, inda ka san za ta mutu saboda yaran nan.
Ka san sha'anin yara, Alhaji, akan soyayya ba irin abubuwan da ba za su aikata ba.
Gaskiya ne.
Ka san haka suke, ba su da tawakkali, ba su san rashi ba ko samu ba.
To tun da ake matsalolin sun yi kamanceceniya, sai nake ga idan babu damuwa, me zai hana ita ɗan wajen naka ko haɗa su za mu yi ta waje na sai su dawo nan guri guda zuwa ɗan wani lokaci mu gani.
Alhaji, ai haka ga nauyinta kuma ga namu da irin ɗawainiyar da kake yi mana, tamfar ɗan uwa ne mu a gare ka.
Hawa Allah shiga ta wani, ai an riga an zama ɗaya. An riga an zama ɗaya. Ai an riga an zama yan uwa, ba matsala ba ne wannan. Eh, ba matsala ba ne. To yaya su hajiya?
A lafiya.
Adalla. Adalla. Yan Allah. A yi haƙuri. Ga wannan sai a ɗan yi cefa ne kafin a ƙarasa gida.
Kuma Alhaji.
A to. Ai ka
Ana ɗaukan nauyinmu kuma sannan a kuma gawa wannan gudunmawa. Ai kuma ɗawainiyar ta yi yawa, Alhaji.
Allah shiga ta wannan, ka dai kowa sanin cewa dai bai da hannun kyauta baya ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
To babu komai.
Na gode.
Kai tunani akan wannan, in zai yiwu Sai mu haɗa su ko da wuri guda ne ya turo ta nan wajen nan.
To shikenan.
Insha Allah.
Godiya nake.
Amin.
Allah ya saka Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya raya zuri'a.
Kai daure ka yafa musu ruwa.
To insha Allah.
Ya na ga hawaye yana zuba a fuskarki?
Hawaye kuma?
Eh, lokacin da na zo na ga hawaye yana zuba a fuskarki.
To amma kai me yasa kake shishigin akan abin da bai dame ka ba?
Ki haƙuri, na san ba kya son shishigi kuma shi sa kike burge ni.
Me ke tafe da kai?
Na san baki manta ba. Ba na so mu ci gaba da maimaita abin da ya faru da.
Mun taɓa haɗuwa ne ni da kai?
Bai kamata a ce ke da wannan kyan fuskar taki kina ƙarya ba. Dan ba ta miki kyau ko kaɗan.
Ko?
Ki fushi ba mu dinga mai da kanmu kaman ƙananan yara ba.
Amma ni da Allah ya sunan ka ma?
Sunana Abdul.
To Abdul, ina son ka sani. Dan Allah dan Annabi ka fita daga cikin rayuwata. Saboda kar ka ɓata min rai in maka abin da zaka ce ban maka adalci ba.
Ni ma dan Allah dan Annabi ki karɓi soyayya ta, ki yi haƙuri ki taimaka.
Wai kai wani irin mutum ne? Wanda ana ce maka ba a son ka amma kullum. Dalla mu tafi ƙawata. Kai ta tsayuwa a nan gurin.
Kin ga yarinyar nan za a je da ita kuwa? To.
Amma malam, bai ƙi ta taka ba, kana ga hakan ba zai haifar da matsala ba?
Wai wace irin matsala kenan?
So da yawa kusanci yakan kawo matsaloli.
Wato haka kike tunani ke?
Eh, yakan jawo matsaloli, sannan yakan rusa zumuncin da aka daɗe ana yi.
Kuma shi kenan dan ya faru akan wasu, kuma shi kenan mu ma sai ya faru akan mu. Ko menene na fahimce ki, shi yasa nake gaya miki gaskiyar magana.
Ba haka nake tunani ba, haka al'amarin yake faruwa a wasu lokuta.
Idan wani abun ya faru akan wasu, kar ki yi tsammanin cewa zai faru akan wasu mutane.
Malam, ka fahimce ni, ba haka nake nufi ba.
Kuma kowanne ɗan adam in ce ga abu ya faru a gare shi muƙaddari ne, ba kuma wannan mutumin da ya isa ya wuce ƙaddararsa.
Haka ne malam.
Kuma tsakaninmu da mu da shi sai dai alkhairi da kuma addu'a, da fatan Allah ya saka mai da alkhairi.
Tabbas ya yi mana halacci, sannan ya ɗauke mu tamkar 'yan uwansa.
Kira min yarinyar nan.
Ai mana!
Tuwon Na'am inna.
Ai mana!
Sana ma in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zo.
Ai mana, mun yi magana da Alhaji Hanza, za ki koma gidansa da zama kafin nan kafin wani lokaci.
Baba, lafiya?
Lafiya lau. Ni dai na ja hankalinki akan da nan da can duk ɗaya ne, kuma ba wani bambanci. Kuma idan kika je ki zama natsiya, ki zama kuma mai hankali, kuma ki ci gaba da tarbiyyar da nake nuna miki a can ɗin ma. Kin ji ko? To Allah ya miki albarka.
Baka zama macucin kowa ba.
Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki muna ƙara gode ma bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Kebbi, jihar Kebbi. Wannan cibiya mai albarka ta amsa irin kiraye-kirayen da kuke yi mata na ta zo ta buɗe reshe a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Wanda ni Abdullahi Alhikima ni da kaina zan zo birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan gudanar da ayyuka na ba da maganin gargajiya ni da kaina na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 27 ga watan 11. Al'ummar birnin Kebbi, za ku same ni a nan cikin garin birnin Kebbi, a nan unguwar tsohuwar tasha, kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan sarkin Zamarmawa, inda za ku gan mu a saman farin bene, za ku ga an rubuta Alhikima Medicine. Wanda ni da kaina, ni shugaban cibiyar Alhikima, ni ne na amsa kiraye-kirayen al'ummar birnin Kebbi, inda zan zo ni da kaina domin gudanar da wannan aiki na Alhikima da izinin Ubangiji. Ina ƙara gode muku al'ummar birnin Kebbi bisa irin soyayya da ƙauna Da kuke nuna wa wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Wannan yasa na yi tattaki ni da kaina. Idan na baro cikin garin Sokoto, zan zo cikin birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Za a same ni a unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man Erono, wajen gidan Sarkin Zamarmawa. Za a gan mu a farin bene. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Allah ya sa duk wanda za mu ba magani ya warke da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amintacce baka bar gabaran tuba ba.
Abdul, har yanzu ban ji komai ba.
Saurin me kake?
Burina ya cika mana.
Ya kusa cika.
Ka tabbata?
Ƙwarai kuwa.
Burina ya cika, na mallaki abin da nake hankoro na mallaka daga Alhaji Hamza.
So nake kaɗan bani lokaci kaɗan.
Ka san wani abu?
A'a.
Har yanzu ban samu wani sauyi daga Alhaji Hamza ba. Kuma na tabbata da an samu sauyi zai sanar da ni.
Yarinyar ne tana da izza da taurin kan tsiya, shi isa ka gani.
Na sani, shi sa na haɗa ta da kai. Domin na sani duk taurin kanta sai ta ba da kai bori ya hau.
Za a samu abin da ake so, amma ba da garaje ba, sai mun bi abin a hankula a hankula sannan mu samu abin da muke so.
Na san za ka iya.
Haba, mun yi don gagga-gagga da suka fita, kuma daga ƙarshe suka risina, ballantana ita 'yar ƙararramar yarinya wace ce wannan, me za ta iya? Eh?
Da kyau jarumina, na sani ba za ka taɓa bani kunya ba.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Kai mamakin ganin ko?
Ina fatan dai lafiya.
Lafiyar ce ma ta kawo haka. Ka san duk inda aka ga wata za a ga tauraro. To menene abin mamaki kuma dan ka ga mu?
Dan Allah.
Dakata, kada ka ɓata yawun bakinka wajen yi min magiya domin na yi nisa kuma ba zan taɓa dawowa ba.
Salma, ya kamata kiwo kanki adalci. Ki min adalci, sannan kiwo yar uwarki adalci.
Soyayyar karan kanta bata san adalci ba, bare kuma ni yar adam wanda ba abin da na sani face kaina. Duk yaƙin da zan yi, zan yi shi ne na ƙwace ka a gurin duk wacce take tunanin tafi ni son ka. Ilham, ki sa baki da Allah.
Salma tana son ka fiye da kima, Aminullah. Me zai hana ka ba ta ragamarka? Ka san fa an ce duk wanda ya ce yana son ka shine duniyarka.
Kunga, dan Allah, mu ajiye maganan soyayya, mu ɗauko maganan zumuncin mu. Zai fi sauƙi. Idan kuma muka ƙi yin haka, to tabbas mun yi son kai. Ko ba komai, ai mana ta min halacci. Don haka, ba zan yadda na juya mata baya ba. Ba zan iya ba. Sai dai kuma ƙalubalen da yake kaina ba zai bar na rama mata halaccin da ta yi mun ba.
Zan karɓe ka da kai da duk wani ƙalubalenka. Zan aure ka, ba na buƙatar komai. Ka yi min a haka, Aminullah.
Ban fahimci abin da ke nufi ba. Kun ga, dan Allah ku ƙyale ni. Dan Allah ku ban na zauna inda kuka gani. Ba ku san me yake damuna ba, ba ku san ko me nake nazari ba. Dan Allah ku je, ku je kawai. Na gode.
Ina so ka sani, so ba ƙarya ba ne, baya buƙatar zama a ci gaba da maimaita irin wannan magana. Ilham.
Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah in ka maƙe to sai ka.
Sannu ko?
Me ya kaki gidanmu?
Kin yi mamaki ne?
Kawai ki bani amsa.
Na so ki ci daga cikin gidanku, amma tun da kin dage, to yanzu nan ko zan faɗa miki.
Damuwa. Aminullah.
Ko da hakan zai zama barazanar lafiya da natsuwa tare da ke.
Babu inda zaki je, wallahi sai kin gaya min dalilin da yasa kika zo nan gidan.
Yanzu ko zaki ji dalilina na zuwa gidan nan. Abin da kika kasa ne na je na yi shi da kaina.
Ina jinki.
Na je na roƙi su Abba ne da su umarce ki ki bar min Aminullahi na har abada.
Me kike nufi?
Ƙwarai kuwa, kuma ina mai tabbatar miki da cewa sun amince, sauran kuma ke ki je gare su, ki je ki musu wani abun na manta. Kuma yanzu haka ke ake jira ki shiga a baki umarni.
Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mami.
Na'am. Azima. Kira, kira kamar wadda ta warke makanta. Lafiya ya aka yi?
Mami, wace ce ta fita yanzu?
Wai Aimana kike magana?
Aimana. Mami, kin santa ne?
Aimana yar gidan malam ce. Shi kuma babanku ai kin san kamar almajiri yake a wurin babanta.
Gidan nan ta da zama?
Wai tsaya. Kin san ta ne? Kin san fa nan gidan ta da zama kafin nan da ɗan wani lokaci.
To amma momi, kin tambayi Abba me dalilin da ta dawo gidan nan da zama?
To wannan kuma ai tambaya ke zaki mishi, ni ban san dalili ba, ni dai abin da na sani kenan. Kin san ta ne?
Momi, na san ta.
Kin san ta? To ina fata dai ba wani abu ne ya haɗa ki da ita ba.
Babba ma kuwa.
Ke da ita din menene yasa?
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi.
Alhikima, Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Wacce ce taku?
Alhikima.
Da ta zama gatan ku.
Alhikima.
Da take ceto ku.
Alhikima.
Ta cire ku a tasku.
Alhikima.
Da bazar su muke rawa, maganin su yana burge mu.
Alhikima.
Daga kasha magani na su to sauƙi ya samu.
Alhikima.
Can muke kai yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Ɗaya ta ɗara goma.
Alhikima.
Mata mai himma.
Alhikima.
Kanmu za mu wakima.
Alhikima.
Mu muta da ikama.
Alhikima.
Mu tashi da hanzari mu wuce babbar santar ga.
Alhikima.
Kyakkyawan magani za su yi mana ba wata burga.
Alhikima.
Ni dai canza na je mai gida na kai ma dirga.
Alhikima.
Birnin mu da ƙauyuka al'umma kowa ya zaɓa Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Tashi mai saɓi zarce.
Alhikima.
Sauƙi a taƙaice.
Alhikima.
Ita ke ta kwatance.
Alhikima.
Kowa ya amince.
Alhikima.
Maganin gargajiyar Alhikima shi ya tsaro.
Alhikima.
Shaida ta hukumar lafiya kansu duk ta faru.
Alhikima.
Daga kaji dandazon al'umma kaga duk sun taru.
Alhikima.
Bangaren maganin gargajiya yau babu irin Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Yanzu lale lale.
Alhikima.
Kada kanmu ya kulle.
Alhikima.
Mata musu lale.
Alhikima.
Ga ruwa na malale.
Alhikima.
Babbar sutura ga mata take ita mu muka zaɓa.
Alhikima.
Yar uwa ki faɗa wa danginki don kowan mu ya karɓa.
Za ka ishe mu Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima. Jummai da su gaje.
Alhikima.
Maza ku yi garaje.
Alhikima.
Magani na kuraje.
Alhikima.
Gyara na gidaje.
Alhikima.
Maza je Alhikima za ki san lallai sun kyauta.
Alhikima.
Sauki da rahusa magani na su tamkar kyauta.
Alhikima.
Da na je don murna har jakata can nan manta.
Alhikima.
Kuma bani da damuwa tunda ni ma dai na ɗauki Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓa Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Aminullah